Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وقل يا رسول الله كجاء والدنيا الحق من ربكم وقل الحق من ربكم. Mun riga dai mun yi maganan alhaqu tun daga wa bil haqqi anzalna bil haqqi nazal. To a nan wa qul alhaqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atanna lizzalimin nara. Dama muna cikin maganan sura ce mai magana akan walittaka. Alhaqqu a nan kamar yadda muka faɗa can, zalika bi anna Allah huwa alhaqqu wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu. Saboda haka nan haƙiƙar muhammadiyya daga alhaƙu na farkon nan sai haƙiƙar muhammadiyya. Ita haƙiƙar muhammadiyya ita ce ake gaya mata utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddil li kalimati. Tunda ba ce watlu alaihim ba, magana ce ba ta shafi halitta ba kenan. Wato tsakaninsa da haƙiƙar muhammadiyya, ita haƙiƙar muhammadiyya ita ce ake gaya mata har yanzu wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan, kamar yadda muka karanta a cikin karatuttukanmu da suka wuce. Ana tare dai, wato magana ce ta ma'arifa alhaqiqa da shari'a. Wancan sura da muka fito shari'a, wannan sura kuma ta haƙiƙa, ita ce alhaqiqatu muhammadiyya din, farkon kowane abu a cikin halitta, awwal ma baraza min khalqillah. Wa qul haqqu min rabbikum, ka gaya wa duniya gabaki ɗaya, ka gaya wa kafirai alhaqqu min rabbikum, wannan addinin nan na Islam gaskiya ne daga Allah yake. Kuma ka gaya wa musulmi su yadda wannan alqur'ani daga Allah yake, su yi aiki da shi, su yi su samu komai da komai a cikinsa. Kuma ka gaya wa arifai, wa qul haqqu min rabbikum, maganar haƙiƙar muhammadiyya kenan. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Saura duk wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Faman sha'a falyumin inna al-abrara lafi na'im wa man sha'a falyakfur wa innal fujjara lafi jahim. Duk wani abin da mutum ya ga dama ya yi, an riga an yi bayani filla filla, kowa an gaya masa karatun nan daidai da hankalinsa. To su zo su musulunta, zo kusa. Su ne ko da mace ko? To a gaya musu duk gaba ke da su faɗa, duk da matar. Wace la ilaha illallah haka da hannunka.
Kai haka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Translation abinda kuka faɗa na wannan larabci, kun ce kun yarda daga zuciyarku har bakinku Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi kaɗai ake bautawa. Kun ce kun tabbata kun yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Ko kun ce kun yarda kun tabbata tun daga zuciyarku har bakinku Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani babban abin mamakin Allah ne wanda Allah ya yi shi da uwa ba uba, kamar yadda ya matar Adamu ba ta da uwa, kamar yadda ya Adamu ba uwa ba uba, kamar yadda ya muna da uwa muna da uba. Yesu abin mamakin Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kun tabbata ba dan Allah ba ne? Kun tabbata ko? Ba ka jin Hausa? Ba jin Hausa ko? Wani da Allah wani zai masa translation.
Do you believe that Jesus Christ is not the Son of God? Do you believe in this? Do you believe?
To, gaya masa aya ne daga ayoyin Allah, Allah ya yi shi babu uba, ya yi shi da uwa, yadda ya yi Hawwa'u ba ta da uwa, yadda ya Adam ba uwa ba uba, mu kuma yi mu da uwa da uba.
He is a sign from God. He is not the Son of God, he is an apostle of God. His mother, Mary, gave birth to him without father. God is able and capable to create human being without father. He created in the case of Jesus Christ. As he created Adam, peace be upon him, with neither mother nor father, without parents. Do you believe in this?
A ka ce, alhamdulillah, yau ka zama musulmi, dan wato.
Alhamdulillah, say alhamdulillah.
Alhamdulillah.
You now become Muslim.
Alhamdulillah. Dukkan musulmin duniya ɗan uwanku ne yau.
All the Muslims of the world today become your brother.
Kuma duk abin da ya zama dole akan dukkan musulmi ya zama dole akan ku.
Whatever is obligatory upon the Muslim is now from today on.
From now, from now.
On. Obligatory.
Kuma duk abin da musulmi ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan za ku yi sallah, za ku yi wanka, za ku yi sallah.
Now there is five daily prayers that you are going to carry out daily, five times in the day.
Kuma irin wankan nan da za ku yi in kun yi aure ma dole sai kun yi, in kwanta da matanku sai kun yi wannan wanka sannan ku yi sallah.
You are going to have a ritual bath now. Whenever you have a sexual intercourse with your wife, you are going to take the same bath, the same ritual bath you are going to take now.
Allah ba ku dukiya ku yi zakka, Allah ba ku dama ku yi haji.
Sheikh says that he implore from God a wealth, he implore wealth for you from, he He pray for you.
Prayer for you.
He pray that God will bestow you with wealth that you are going to pay out zakah.
And Hajj. Alhamdulillah, sai alhamdulillah. Menene sunanka na da kai? What was name before?
Emmanuel.
Emmanuel. Wani suna kake so yanzu in Islam?
What name do you want now?
Tanimu, masha Allah, barakallah fika wa nafia. Kaifa? Former name? Mozi. Mozi. That is Musa? Yes, Musa. Musa. Alhamdulillah, wancan matar fa?
Elisha.
Elisha sunanta. To, wani suna take so na musulmi?
Khadija.
Khadija. To, madalla, muna muku murna. A daga yanzu babu cin naman alade, babu shan giya, kun zama musulmi ƴan uwanmu. Muna muku murna, alhamdulillah. Congratulations. Congratulations. Ku ba su abin yin riga. Ita ko ku ba ta abin yin zani.
The flesh of swine is prohibited for you. And wine also.
Yau, Malam Tanimu.
Wine.
Ka yi rigan sallah. For prayer. Ayi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa qul lakum min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimin nara. Wannan magana na Allah gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, addininsa gaskiya ne, Qur'aninsa gaskiya ne.
Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. In ka yi imani akwai masaukinka aljanna, in kai kafirci akwai masaukinka wuta. Allah ya kiyaye wuta. Inna atanna lizalimin nara. Duk wanda ya zalunci ya ɗauki ibadar Allah ya miƙa wani daga cikin bayin Allah, to ya yi zalunci kenan. Allah ya shirya masa wuta wanda za ta same shi bayan ya mutu. A hatsa bihim suradiquha, in sun shiga cikin wuta su kafirai, akwai katangini manya-manya na wuta, su za su kewaye su a cikin wutar. Wato dan wuta in ya shiga wuta, a'udhu billahi, ta ko ina katangan wuta ne ta kowane gefensa. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash. Akwai shimfiɗu kuma katifu na wuta, akwai barguna kuma na wuta, a'udhu billahi, akwai kuma abinci na wuta. Laysa la duk da Allah kiyaye. Wai yastaghisu yughasu ma'in kalmul yashil wujuh. Idan suna cikin wutan sun ji zafin kishirwa, ga zafin wuta ga zafin kishirwa, za su yi ta kuka suna ce a kawo gudunmawa, a kawo gudunmawa. Idan sun faɗi a kawo gudunmawa ɗin nan kishirwa suke ji, sai Allah ce to ga ruwa, ga gudunmawa ruwa a ba su. Wai yastaghisu yughasu ma'in kalmuhli. Amma ruwan da za a ba su ba irin wanda ake faɗa kullum ba ne, wani ruwa ne wanda yake na narkakken tagulla aka narka da zafinsa, shine za a ba su su sha. Auzu billahi. Yughasu ma'in kalmuli yashwi alwujuh. Wato daga mutum ya ga ruwan ma ya miƙa bakinsa kamar zai sha, to sai fiskarsa ma sai ta toye, kamun ruwan ya je baki ma fiska ta toye, abin da yake fiska yana faɗowa yana faɗa cikin ruwan wutan. Auzu billahi. Yashwi wujuh bisa sharab. A'udhu billahi. Allah ce kai, amma ko duk wanda ya ce yana ihu a kawo masa ruwa, a kawo masa ruwa, a kawo masa irin wannan ruwa, kai abin sha yayi muni. Wanda aka mutane su yi kansu qiyamul laili. Wallahi wanda yake kafiri ne tuba ya bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba haka ba zai sha wahala. Wallahi duk munkiri mai zagin wali ya tuba, in ba haka ba zai sha wahala. Wallahi duk mai zagin sahabbai ya tuba, in ba haka ba zai sha wahala. Wannan magana fa da mu ake yi gaba ɗaya. Wanda ba musulmi ba ana kiransa ya zo ya zama musulmi, in ba haka wannan za ta same shi. Wanda yake zagin sahabbai da matan manzon Allah ya tuba ya bari, in ba haka wannan za ta same shi. Wanda yake zagin waliyai da dariƙo, wallahi wannan zai same shi in bai tuba ba. Domin da kafirci da munkiranci tare suke wa da kani ne. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Aktsaruhumul kafirun. Kafirai sun fi munkirai yawa. Haka ne ko abin yake ko? Tunda yake a cikin musulmi ake samun munkirai ko? Musulmi nawa suke, ba kashi ɗaya cikin kashi hudun duniya ba? Saboda haka ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Abin da duk zai samu kafiri zai samu munkiri, sai dai bambanci shi kafiri zai dawo cikin wuta, amma munkiri ba zai dawo ba. Can da ƙarshe Allah zai sa annabi Muhammad ya fito da shi saboda la ilaha illallah da yake faɗi wani lokaci. In dai abin bai ja shi ga kafirci ba, in ko har ya ja shi ga kafirci to shikenan an gama da shi. Wallahi a mai da hankali. Ya hada bin suradiquha wa yastaghiithu yughathu bima'in kalmuli. Za a kawo musu wani ruwa ne in suna ihu a kawo ruwa, a kawo ruwa, sai a kawo musu wani ruwa kamar guggubin fetur ko guggubin wani narkakken ƙarfe, yashfil wujuha, yana kona fiska. Bisa sharab, amma abin sha yayi muni a wannan. Wa sa'ad murtafaqa, amma wurin hutawa ko wurin zama ko wurin jingina, in aka ce abin jinginanka katifu ne na wuta, abin kwanciyarka katifu ne na wuta, abin jinginanka matasai ne na wuta, ginin da yake kewaye da kai gini na wuta, bargunan da aka sa maka barguna ne na wuta, ruwan da za a sha ruwa ne narkakken ƙarfe ne za a ba mutum ya kai. Abin sha yayi muni, wurin shiga yayi muni.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
La nudi'u. Za ka shiga daga Tijaniya, daga Tijaniya an shiga ba a fita, alkawari ne, wal yufu nuzurahum, cika alkawari ne, wa ku bi Allah za a hattu. Ubangiji ne ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku yi zikiri mai yawa don ku samu rabo. To mu ba mu san mai yawa nawa yake so ba. Ya riga aka can fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, duk abin da ya shige muku duhu ga malamai nan. Sai muka tambayi malamai mu, Shehu Tijani yanka mana, shi da Abdul yanka mutanensa, Shazili yanka mutanensa a cikin wazkurullaha kaseeran din, ko aka yanka masa gwargwadon yadda zai iya. To wanda Shehu Tijani yanka mana nan kai ne shine zai zama dole akan ka yau. Istighfari 32 kullum, safe 100 da yamma 100, tsakiya 30, salatin annabi kullum 262, La ilaha illallah kullun 300, da safe 100, da yamma 100, a tsakiya 100. Wannan shine alkawarin da ka ɗauka kace tunda Allah ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, to zaka yi kai alkawarin zaka yi kenan har mutuwa. In an shiga ba a fita. Ka ji ko? Ba hada da wata dariƙa, kamar yadda mace ba ta yin maza biyu duk ta aure ta ce mazanta ne, kamar yadda namiji yake mata biyu, mata uku, mata huɗu, mace ba yadda ta yi mata biyu ba, to muridi Tijaniya ba yadda ya Shehu ne guda biyu ba. Na uku, ba a zuwa ziyarar wasu waliyai, kamar yadda ka san ba a dan gata wanda yake da gata bai ɗaukan koko yana shiga gidajen mutane na baran abinci, haka dan Shehu Tijani ya fi ƙarfi ya je gidajen waliyai yana bara. Na huɗu, kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, don an ce ɗariƙar Tijani kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba a ganin inda yake sallah ba a san wani iri ne ba, saboda haka ba za a ba shi ba, sai ya ɗauki alƙawari zai dinga sallah. Na biyar, kulawa da iyaye, in mata ne kulawa da haƙƙin mazansu. Na shida, wato biyayya wa iyaye wajen namiji, biyayya wa miji wajen mace. Na shida, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a wajen maza. Mata ku kulawa da lazimi, kulawa da wazifa, kulawa da zikirin juma'a, ba jami'a kansu. Ba a shan taba kuma gurin kowa. Idan ka yarda na baka ɗaya ga duk wanda ya ji wannan, in ya karɓi wannan sharuɗa duk inda yake, ko ban samu ganin sa ba, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba shi ɗaya ga Shehu Tijjani, ya nemi mukaddamin da zai masa jagora, ya nuna masa yadda ake yi, don ya zama daga cikin wazakirin la kasiran wazakirati adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wanda masu juye yuharrifuna kalima amma wadihi, yanzu suna cewa wazakirin la kasiran wazakirati adallahu azaban aliman, su suke Qur'anin su ba su a su wazakirin la kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum azaban azima. Mu a Qur'anin mu wanda yake hannun dukkan musulmi, wazakirin la kasiran wazakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya sa mu daga cikin su. Kaje akwai maka yadda ke lazimi da wazifa da cikin juma'a. Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Innal ladina
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Haka Qur'ani yake, domin manzon Allah mai isar da shi din an ce masa wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. To yanzu an yi inzari, za a yi bishara. Amma waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, imani dai kowa ya san shi, shine ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin zuciyarka. Manzon Allah ce man qala la ilaha illallah mukhlisan fi qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah a bakinsa kuma tana cikin zuciyarsa ya zama dan aljanna, in ji annabi. Magana annabi zaka ji ko na wani? Wallahi magana Allah na annabi zaka ji, kar ka ji na wani mutum mai ɓadda mutane. Shine imani din, faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tana cikin zuciyarka, ka faɗi ta bakinka. Kuma wa amilus salihati, aikata farillai, salloli farillai, in ka samu dama kai na filfili ba dole ba. Sannan azumi farilla in ka ga dama kai tadawwa ba dole ba. Zakka in ka yi noma ko ka samu dabbobi ko ka samu kuɗi ka fidda zakka farilla, sannan kuma ka samu yin taimako shi ya fi maka. Sannan zuwa haji sau ɗaya in ka samu dama ka koma ba dole ba. Wannan shine amilus salihati. Duk wanda ya hada waɗannan, wanda ya imani ya kyakkyawan aiki, ya zama ɗan aljanna in ji Allah. Amma wasu mutane sun kawo wani abu sai ka hada da wani abu daban, in baka shiga wata ƙungiya ba kai dan wuta ne ko kai wannan. Waɗansu mutane yanzu sun ce ko ka haɗa waɗannan in baka shiga wata ƙungiya ba kai kafiri ne dan wuta ne. To magana Allah za mu ji ko magana wasu mutane masu shekara 19? Innal ladina amanu wa amilus salihati, sani waɗanda duk suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani duk abin da Allah ya ce ayi imani da shi, wa amilus salihati suka aikata farillai da nafilfili, inna mu la nudhi'u ajra man ahsana amala. Mu in ji Allah ba za mu tozarta ajra ladan man ahsana amalan. Kar ka manta dai muna cikin al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara. Wannan kalmomi za su dinga zuwa a cikin wannan sura, ayyukum ahsanu amala ajran hasana. Duk dai saboda maqamul ihsan ake tafiya akai, ana maganan karfa maganan walittaka ne da harkokin su. La nudhi'u ajra man ahsana amala, ba za mu wanda ya aiki ya kyautata aikinsa ba. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أولئك waɗannan wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, wanda aka ce ba za a tozarta ladan aikinsu ba, za a sa su aljanna. Ula'ika waɗannan mutane lahum jannatu adnin, Allah ya riga ya shirya musu aljanna ta dawwama. Tajri min tahtihimul anharu, a cikin katangin gonakin gidajensu, abin da aka ake kiran aljanna janna, wato wuri ne mai kama da kurmi, saboda haka ake kiran jirajirai suna cikin kurmin uwarsu ake kiransu ajinnatu, ajinnatu. Aljanu kuma saboda suna buya ido baya ganin su ake kiransu jinnatu. To jannatu kuma wuri ne wanda yake da lullubi, ga gonaki masu kyau, ga abubuwa masu kyau, gidanka yana ciki. Ulaika lahum jannatu adnin, suna da gidajen dawama na aljanna kenan. Tajri min tahtihim anharu, korami guda huɗu suna gudana a cikin gidajen, ƙarƙashin gidajen. Shine kamar yadda anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min amsalin musaffa. Magudana guda huɗu, na ruwa mai kyau, na nono mai kyau, na giya a wurin masu sha, na zuma tatacciya, kuma tanka wa lahira kowa ma sai ya sha saboda wurin jin daɗi ne. Kuma an sha daɗin, an sha giyan ba za a yi wani doke-doke da zage-zage ba, saboda la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ba abin da zai kawo tashin hankali a can, ba abin da zai kawo bakin ciki a can. Lahum jannatun tajri min tahtihim al-anharu yuhallawna fiha min asawira min zahabin, wato za a yi musu ado su ƴan aljanna fiha min asawira da mundaye irin na girma, wato sarakunan Faris da manyan sarakunan duniya abin da ake gane su da shi mundaye na sarauta na zinariya, a sa musu mundaye. To in an sa wannan kawai mutum ne ya yi kafon nan da sarakuna suke sawa, dama da an gan shi an san ba wasa. To in an sa mundayen nan, to sarakunan zamanin da da mundayen nan ake gane su. Saboda haka Fir'aun yake gaya mutane, abana khairun min hadha allazi huwa mahin wala yakadu yubin falawla ulqiya alayhi asawirun min zahabin. Inda wani babban mutum ne da ba ga mundayen zinari a hannunsa ba, waye Musa? To za a sa musu mundaye a san dai su masu sarauta ne a lahira din, min zahabin na zinariya, wa yalbasuna thiyaban khudran, sannan a sa musu tufafi kwarra min sundusin wa istabrak. Abin da yasa ake ambaton kwarra, wato saboda shi kore shi ne adon da baya ɗaukan ido. Idan ja ne yana ɗaukan, yana gigita hankali, in fari ne yana ɗaukan ido, in baki ne ba a cika so ba. Saboda haka ake ambaton min sundusin wa istabrak, wato wani karan miski ne kore da su za su ado, kuma suna da kayan kyalkyali a jikinsu, suna kyalkyali. Yalbasuna siyaban khudran min sundusin wa istabrak muttaki'ina fiha alal ara'ik, kuma suna zaune ne akan manyan gadaje irin na sarauta. Arika, wato gadon mulki shine arika. To kuma anewa ango irin wannan gadon, tunda Allah ya riga ya ga mana, in ka je aljanna, wai wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka je aljanna ka ga ni'imomi wanda babu su a gidajen attajirai, ka ga mulki wanda babu irinsa a wurin sarakuna lahira. Haka Allah yake faɗi. Min sundusin wa istabrak alihim siyabu sundusin khudrun wa istabrak wa hullu asawir min fidda wa saqihim rabbuhum sharaban tahura inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura. Haka Allah yake faɗa musu. Allah ya sa mu, ya sa da mu, ya sa da mu. Min sundusi wa istabrak muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kishin gida cikin gadajen nan na aljanna, cikin aljanna alal ara'ik akan manyan gadaje. Muttaki'ina fi al ara'ik ni'mas sawab, amma ko sakamako yayi kyau, ba kaman bisa sharabu ba. Can bisa sharabu, nan kuma ni'mas sawabu. Kai ma dalla da wannan irin sakamako. Ni'mas sawab wa hasunat murtafaqa, wurin kishin gida can ana kwanciya ne akan gadon wuta, katifar wuta, matasan kai na wuta, a cikin katangin wuta da bargunan wuta, abin sha kuma ruwan wuta. Aka ce duk aka ce mu bisa sharabu wa sa'at murtafaqa.
Wannan kuma ni'imar sawabu, kai sakamako ma dalla da wannan irin sakamako. Wa hasunat murtafaqa, wurin zama yayi kyau. Inda aka ce irin wannan shimfiɗa za a shimfiɗa wa mutum, kai wannan wurin zama yayi kyau.
واضرب لهم مثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. يا رسول الله, ka buga wa mutane misalin mutum biyu, rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min anabin, wanda zai warkar da kai akan maganan manyan mutane da suke cewa ba sa son zama da talakawa, da an kori talakawa da za su zauna da kai saboda su manya ne. To buga musu misali. Allah ya ce ka rabu da su, ka kama masu zikiri miskinan nan su ne naka, wasu binnan su kama alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ka rabu da wannan manya manyan masu sarauta da moloniyoyin nan, za a zama masu sarauta a lahira, za a zama moloniya a lahira. Ka buga musu misalin mutum biyu, mutane ne mazaje samari guda biyu, ubansu ya mutu ya bar musu dinari 8,000. Su biyu sai suka raba, kowanne ya karɓi dinari 4,000. Ɗayansu sai ya sayi fegi, ya ta gina gida, ya sayi daji, ya ta yin gonaki, ya ta sayin bayi. To shi ko wannan ya sa kunne, don Allah duk abin da kuka ji wani ya saya ku zo ku gaya mini. A ce yau ya sayi fegi kuɗinsa kaza, zai yi gida. In an gaya to Allah dan uwana shi ya san abin da zai masa amfani, ni ban san abin da zai mini amfani ba, amma ga kuɗi na zan bayar sadaka, kai ka san abin da zaka min da shi. Sai yayi sadaka da gurgurun wannan kuɗin. Idan ya ji ya sayi dawaki ko ya sayi gonaki, in ya tambaya ya ji haka, ya ce ya Ubangiji na, dan uwana ya sayi abin da ya san zai masa amfani, wallahu ya alamu antum la ta'lamuna, ni ban san abin da zai mini amfani ba, kai ka fi ni sanin abin da zai mini amfani, zan yi sadaka da gurgurun wannan kuɗin, kai ka san abin inda zaka same su su yi mini amfani. Sai sadaka da su. Kamun wani lokacin shekaru kaɗan, wannan ya yi manya-manyan gidaje, manya-manyan gonaki, kyawawan mata, barori, bayi, dabbobi. Wannan kuma bai da kowa ne, bai da kowa sai Allah. Ya zo abokin zaman Allah kenan, ana jalisu man zakarani, bai da komai sai Allah. Rannan sai wannan a cikin fadawan sai a kira, rannan sai wannan a cikin fadawan sai a kira min wani. Aka kira wani dan uwan nasa, sai yana zagawa da shi, da ya ce wadrib masal ja'alna li ahadihima jannatayn min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin. Allah sai ya ƙwace aikin ma ya ce shine yayi. Ja'alna muka sanya wa li ahadihima ɗayan su jannatayn min anabin, gonaki guda biyu na inabi. Wato inabi, shi inabi itace ne wanda yake zama a wurin sanyi, amma zafi ba zai bata shi ba, amma ya fi son sanyi. A cikin gonakin da tsakanin gonakin guda biyu. Wajen Allah bainahuma zar'a.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. Ko dukkan manyan gonakin nan nasa, wato sun yi amfani, sun yi kyau, sun yi ‘ya'ya, sun yi kyau, ba su rage komai cikin abin da ake tsammanin za su kawo in lokaci ya yi ba, sun yi kyau. Atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'an, ba ta rage gonakin ba su rage komai a cikin abin da ake tsammanin za a samu ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara, sai muka kekketa magudanan ruwa tsakankanin gonakin, shi ma ruwa yana gudu, wani abu ne na ƙayatarwa, kuma zai hana shuka bushewa, zai sa shuka yayi kyau. Muka kekketa masa lambatu yana gudanar da ruwa. Wa fajjarna khilalahuma, tsakanin gonakin naharan magudana. Anan wato an fito kuru-kuru kenan. Yace ja'alna li ahadihima jannataini, muka sanya wa ɗayan gonaki guda biyu min anabin na inabi, ja'alna li ahadihima min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin, sai muka dasa masa dibinai, muka kewaye gonakin da kunyayyakin dibinai masu ƙayatarwa. Shin a nan Idan mutum ya je gonakin zai ga Allah ne yake aikin koko leburori? Allah ce shi yake yi a nan. A nan dai Allah ce shi yake yi. Zan nanata. Yana cewa wadrib lahum masalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn, muka yi wa ɗayan su gonaki guda biyu, min anabin na inabi, wa hafafnahuma bi nakhlin, muka daddasa masa a gonakin kunyayyakin dabinai masu kyau, muka dasa, inji Allah ba, ba ya ce ya dasa ko leburori suka dasa ba, muka dasa ya ce. Ja'alna li ahadihima jannatayn wa hafafnahuma bi nakhlin, sannan muka kewaye gonakin da kunyayyakin dabinai, wa ja'alna bainahuma zar'a, sai muka shuka masu shuke-shuke masu kyau a cikin gonakin da tsakanin gonakin iri-iri. Allah ne ke cewa yake yi ba. Idan ka ji Allah za ka gani yana yi ko mutane? To dole ka sace akwai hakika akwai shari'a kenan. Ka gani ya fito da hakika kuru-kuru. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da kai da abin da kake yi duk baka da wani abu, Allah ne yake yi. Kaga hakika ta fito fili ko? Wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ce shi yake yi. Kuma in ka je gona ba za ka ga Allah yana yi ba. Leburori waɗanda aka biya kuɗi su suke yi. Amma ce waje Allah muka sanya khilalahuma nahara. Wa dhillam masal rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara. Muka tsaga lambatu magudanar ruwa cikin gonakin. Muka tsaga, inji Allah fa. Kamar yadda yake ce khalaqna samawati anzalna alkitaba ko? To. Muka san hakika ba ga ta kuru-kuru a fili, sai dai ka karyata Qur'anin ba.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
فكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Allah ce kar ka yi tsammanin iyakan abin da na faɗi na gonaki guda biyu da inabi da dabinai da shuke-shuke su kaɗai ne ba, a'a, akwai abubuwa iri-iri wanda yake na asas nasa wanda ya saya da kuɗin. Faqala li sahibihi wa kana lahu sumurun, abubuwa iri-iri. Faqala li sahibihi, sai ya kira ɗan uwan nasa, yana zagawa da shi cikin gonaki yana nuna masa, kaga wannan duk nawa ne, kaga wannan duk nawa ne, Allah da ikonsa, kaga wannan duk nawa ne, kaga wannan duk nawa ne, tare mu gaji wannan abu wajen baba, amma yanzu kai ban ga kana da komai ba. Tare muka gaji wannan dukiya wajen baba na, kai baka da komai yanzu. Kaga nan, kaga nan, suka zaga wajen gonaki ya gani, suka zaga wajen dabbobi ya gani, wajen mata, wajen ƴaƴa, wajen bayi, wajen barwa, duk wannan nawa ne, kai ko yanzu baka da komai. Ana a'azzu minka, lisahibi wa huwa yuhawiruhu, yana kuma jayayya, yana faɗa in faɗa. Ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara, tare muka yi gadon nan, amma na fi ka dukiya, na fi ka jama'a, kai baka da komi. Yana da Allah. Wa a'azzu nafara. Wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. Wata rana ya shiga cikin gonaki yana yawo, kai. Wa dakhala jannatahu, Allah ce sai ya shiga aljannar tasa. Duniya ana ce kafiri kan duniya ta ita ce aljanna. Wai ya shiga, maimako ya ce ya shiga gonar tasa, ce ya shiga aljannar tasa. Ba iyakan aljanna su kenan ba in dai kafiri ne. Wa dakhala jannatahu, an gama. In kaga kafiri ya zama miloniya, yana da gidaje, yana jin daɗi, wani ma haka wanda ba musulmin kirki ba, in kaga yana yawo cikin, kace yana yawo cikin aljannarsa. Don bai da wata aljanna banda wannan. Wa dakhala jannatahu. In dai kaga kafiri yana cikin wani jin daɗi, kace dakhala jannatahu, ya shiga aljannarsa. Wa huwa zalimun li nafsihi, amma ka cuci kanka. Duniya ita ce aljannarka? Ga aljannar da aka ajiye, ba rashin lafiya, ba tsufa, ba tsoro, ba bakin ciki, ba mutuwa, kullun daɗi. Amma kaza wannan ƴar ƙaramar aljanna wanda tana cike da bakin ciki da damuwa da tashin hankali da tsoro kullum. Gurgudun abin da Allah ya baka a duniya na dukiya da mulki, gurgudun bakin cikinka, gurgudun tsoronka, gurgudun tashin hankalinka.
Wanda bai da shi ya fi ka kwanciyar hankali. Sai dan adam shi an da yake ya riga ya gada, shi dan adam ya gaji sarauta, ba ya so ya zauna ba sarauta ɗin nan. Dan adam ya gaji arziki, don ubansa shine mai wannan ƙasar duk gaba ki da shine Adam. Saboda haka ba zai bar kansa ya huta ba, ya fi son dai wannan fitinan dai na dukiya da sarauta din. Amma in ba haka ba, sai ga miskini bawan Allah duk inda rana ta faɗi masa in ya ci ya koshi sai ya ja tabarma ya kwanta kuma lafiya lau, Allah zai kiyaye shi. Amma wurin da ya kwana nan, idan wani babban mutum wanda matsayinsa ya kai matsayin minista ko fiye da haka, ba zai kwana nan lafiya ba, Allah ba zai kiyaye shi ba. Dole sai ya shiga dogon gida, dogon gidan ma sai ya kakkafa karafe da wayoyin lantarki, kuma dole sai ya sa katti masu makami a hannu tukuna ya kwana lafiya. Duk ba abin da ya ja masa wannan sai dukiya ko sarauta. Ma miskini shi lafiya lau. To saboda haka mutane ba wai ana faɗin wannan don ana sukan mulki ba ne, a'a, annabi Suleiman mai mulki ne, har yanzu ba a samu mai mulki irin nasa ba, kuma mai imani ne, annabin Allah ne, mursali, haka Dawud. Amma ana son in an yi mulkin a yi adalci. Idan fa an yi mulki ba adalci ba, to wuta za a. Daga mulkin duniya sai wuta. In kai mulki ba kai adalci ba, ko kai musulmi ne sai ka ziyarci wuta kamun a sama maka aljanna, inda ba kai adalci ba. Allah ya alƙawari ka musulmi ba zai dawo cikin wuta ba. Kamar ina amfanin shekara 4 a mulki, shekara da yawa a wuta? Mai da hankali. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Ya shiga aljannar tasa, wato gonar tasa, yana ran gadi cikin gonar, wa huwa zalimun, wannan ya cuci kansa tunda ya zabi duniya ita ce aljannarsa. Qala ma azunnu, ga abin da yake faɗi lokacin da yake zagawa cikin gonar, dan uwan nasa yana bin sa, yana mamaki shi ko dan uwan yana shi tukuna zai magana. Yadda sai na ce ma azunnu an tabi da hazi abadan. Tab, wannan gona ai ba ni ba, har ƴaƴana har jikoki sai sun samu wannan gona da amfaninta, ga dibinai, ga inabi, ga kaza, ga kaza, wannan ba ni ba, har ƴaƴana har ai wannan gona ba za ta kare ba har abada. Ma azunnu an tabi da hazi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Wai ana cewa za a tashin kiyama, ni fa tashin kiyaman nan an daɗe ana faɗa, ba na zaton abin zai faru. Lokacin da yake zaga yana kallon gonar tasa cikin aljannar tasa, an daɗe ana fa'in tashin kiyaman nan, ni fa ba na zaton abin zai faru. Ma azunnu sa'ata qa'ima. To mun yi ba ne tashin kiyaman ya faru, ko da tashin kiyama ya yi, yadda muke da dukiya a duniya, muke da kayayyaki a duniya, a lahiran ma haka za mu zama, ko ta faru. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minhu ma munqalaba. Ko da ya tabbata na je lahira din, lahiran ta zama gaskiya, an tashi din, to yadda nake da girma a nan duniya, da arziki, da bayi, da barori, da komai na jin daɗi, a lahiran ma haka zan zama. Wai haka yake faɗa. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima wal in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minhuma munqalaba. Za a juya ma ya fi wannan, tunda yake lahiran sun ce lahiran wai tafi duniya, sun ce wai lahiran tafi duniya, to ashe a lahiran zan samu fiye da wannan kenan.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا. Dan uwansa musulmi wanda ya zabi Allah, ya ce Allah shi zai zaba masa abin da zai amfane shi, ya ce a ina mamakin ka, ina mamakin ka, yanzu kana shakkar tashin kiyama fa, shakkan tashin kiyama fa kafirci ne. Akafarta, ka kafirce, billazi khalaqaka, ka kafirce Allah wanda ya halicce ka, ya halicci kakanka, min turabin, Adam daga ƙasa aka yi shi, summa min nutfatin, wanda suka biyo baya kuma irin mu, da ruwan mani Allah ya halicce mu. Sannan bayan ya halicce mu, wa qad khalaqakum adwara, daga jinjiri, yaro, saurayi, dattijo, haka dai Allah ya mai da kai namiji kamar yadda kake nan tun kana ruwan mani, ya mai da kai namiji kamar yadda kake nan, yanzu ka komo kana kafirce masa. Min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula, har ya kai ka zama namiji wanda yake madaidaici, kowa ya ganka ya san kai namiji ne isasshe, duk Allah ne ya maka wannan, ka kafirce masa, ka riga ce waɗannan abubuwa duk kai ne ka yi su, taurarinka ne masu kyau, kashin arzikinka ne ya jawo maka wannan, Shi kuma dan uwansa kashin tsiya ne da shi, shi yasa ba da wannan, ka kafircewa Allah kenan tunda kai haka.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Lakin ana sai aka hada shi, lakin ana sai ya zama lakin na. Amma ni in ji dan uwansa musulmi wanda ya mika sha'aninsa duk zuwa ga Allah shi kadai, ni kam Allah shine Ubangiji na, lakin na huwa Allahu rabbi. Nan an hada maka da hakikar da shari'a, huwa hakika, Allahu shari'a. Lakin na huwa Allahu, huwa hakika, Allahu shari'a, duk suna haɗe nan. Lakin na huwa Allahu rabbi, ni kam Allah wanda yake bayyanannen da ba abin da ya rufe shi, shine Allahu kenan. Allahu bayyananne wanda ba abin da ya rufe shi, huwa zahiru. Annabi yana fassara az-zahiru laysa fawqahu shay'un, kuma Allah yana faɗa Qur'ani wa ma kunna ghaibin, ni ba ta buya ba. Shine kuma albadin huwa kenan, wanda ba abin da ya isa ya gano zatinsa saboda ɓuyansa, ba wanda isa ya ga zatin Allah saboda ɓuyan zatin Allah, kuma ba abin da ya isa ya ɓoye Allah. Ana ganin sa da asarunsa da sifofinsa da sunayensa. Al-awwalu, al-akhiru, az-zahiru, al-batin. Huwa az-zahiru laysa fawqahu shay'un, huwa al-batin laysa dunahu shay'un. Allahu nuru samawati wal ard. In an ce Allah shine hasken sama da ƙasa, kuma haka din ne. Yanzu ka kunna fitilar kwai a tsakiyar rana kaga wani haskenta, me zai hana ga hasken? Saboda hasken rana ko? To kana tsammanin in Allah ya maka kashfu, hasken Allah ya haɗu hasken rana, wani ne zai rufe wani? To Allah nuru samawati wal ardi. Ya kamata a yadda akwai hakika, akwai shari'a, akwai waliyai, akwai sauran waɗanda ba waliyai ba, musulmi ƴan uwa. Lakin na huwa Allahu rabbi, lakin ni dai huwa Allahu rabbi, Allah shine Ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahadan, bazan hada wa Allah Ubangiji na da komi ba, in ce gani da gonaki, gani da mata, gani da ƴaƴa, gani da barori, gani da bayi, gani da dabbobi, duk bazan faɗi ina da Allah. Anan man yahdillahu fal muhtadi. Wato na taɓa karanta cikin wani tafsiri na Shi'a, inda mu Ahlus sunna mun ce duk mutumin da yake shakkar zamowar Abubakar sahabin annabi ne, in ya ce Abubakar ba sahabin annabi ba ne, ya ridda. Saboda Alqur'ani ya faɗi shi sahabin annabi ne. Iz yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Iz yaqulu sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da suke kogon dutse, annabi yana gayawa Abubakar, ya ce ya Rasulullah, ga masu neman mu sun iso. Yace kar kai bakin ciki, kar ka tsorita, Allah yana tare da mu. Yana gaya wa sahibinsa Abubakar kenan ko? Shi a suka ce ah, sahibu wani abun a zo a gani ne, ba ga wannan kafiri da musulmi da wannan dan uwan din ne ba. Ina ce qala li sahibi huwa yahawiruhu, da li sahibi huwa yahawiruhu, ai ba wani abu ba ne. Kaji ko? Kaji bata. Wai ba za a dogara da wancan kalma ba. Qala lahu sahibu huwa yahawiruhu. Ga kafiri ana ga abokin musulmi, musulmi ana ga abokin kafiri. Ai wannan ai luga ce ta larabci. Allah ya kiyaye bata. Wallahi duk mutumin da yake zagin sahabban manzon Allah ba zai ga annabi ba, sai da ya tuba. Duk mutumin da yake zagin matan annabi ba zai ga annabi ba, sai ya tuba. Duk mutumin da yake zagin waliyai, musamman su sahabbai, su ne shugabannin dukkan waliyai, domin su ne tsakanin annabawa da waliyai, sun fi waliyai ba su kai annabawa ba. To wallahi duk mai zagin su ya shirya zai fada, yana fada da Allah, ran da zai mutu zai ga fadan kuru-kuru da idonsa. Duk mai zagin waliyai shirya yana fada ne da Allah, ran da zai mutu zai ga fadan kuru-kuru da idonsa. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Saboda haka a kiyaye. Lakin na huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Walaula.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Lakin na huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Sai abokin nasa, wato ɗan uwan nasa, abokin aihuwarsa, sai ya ce masa, abin da ya kamata lokacin da kake kallon gonakin nan naka da dabbobinka da dukiyanka da iyalanka, ka ce masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billah.
Wannan abu dai Allah ne ya ga dama ya bani, wannan abu dai Allah ne ya ga dama ya bani, ban da wani ƙarfin da zai bani wannan sai dai ƙarfin Allah. Na gode wa Allah, na gode wa Allah. Abin da ya kamata ka yi kenan, ba wai ka dogara da kai mai kashin arziki ne, mai taurarin arziki ne, kai ne kai wa kanka wannan, wannan ba musulunci ba ne. Abin da ya kamata kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya samu sabon wani abu ya ce masha Allah la quwwata illa billah, Allah zai sa masa albarka ciki. In kana cikin gonarka ne kace masha Allah la quwwata illa billah, ko ka samu da abin da ka saya, ko mota ko keke ko babur ko wani gida, ka riƙa ce masha Allah la quwwata illa billah, Allah zai sa masa albarka cikin duk abinka. Me zai hana lokacin da kake dagawa cikin gonakinka da iyalanka da dabbobinka ka riƙa cewa masha Allah la quwwata illa billah, wannan Allah ne ya ga dama yayi mini, la quwwata domin babu wani ƙarfi gare ni wanda zai yi kaina wannan, illa billah sai da yardan Allah da ƙarfin Allah. In tarani, amma ni ɗin nan da kake gani ana akalla minka malan wa walada, gaskiya ne ban da iyalai irin naka, ban da yaya irin naka, amma ina da Allah. In tarani ana akalla minka malan wa walada, lalle yadda kai ganin nan kake cewa kai mai dukiya ne, kai mai dabbobi ne, mai ƴaƴa ne, mai bayi ne, mai bari, haka ne. Ni kuwa iyalai na kaɗan ne, ƴaƴa na kaɗan ne, amma ina da Allah.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء، فيرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
عسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. Yace lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. Ina ƙauna a wurin Allah Ubangiji na zai bani abin da yafi wannan aljannar taka. Fa idza ra'aita samma ra'aita na'iman mulkan kabira, ko a duniya ko a lahira. Innal ladzina qadamuni nalu muradahum sa'adatun wa malu man ashhada iyanan wa man mata fuzo zaka kullu zamani wal maut la yadurru man qad sa'ida bal rahatul man qad rashada. In na rayu ma zan gani da ido na Allah ya bani fiye da abin da ya baka. In ko na mutu shikenan na samu aljanna fiye da wannan abin naka. In tarani ana aqalla minka malan walada fa sai rabbi an yutini khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-sama'i. Kai kuma gonar taka zan yi maka baki, mai yiwuwa ne Allah ya aiko wata mummunar iska ta zo ta hallakar da gonar gabaki ɗaya. Allah na da ikon yin haka tunda ka nuna masa kai ne kai da kanka. Fa sai rabbi an yutani khairan min jannatika wa yursil alaiha husbanan min as-sama'i. Allah ya jefo gonar taka da wani abin jifa daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa. Nan da nan sai ta wayi gari ta zama fili kawai wanda yake fili kamar sarmando inda ba komai a ciki. Allah yana iya yin haka. Gari ya waye kaga ba gonar ta lalace ta halaka ta zama fili ba komai a kanta. Kuma sai aka yi haka din, shikenan sai ta lalace. Abin da yasa ce fatusbiya ko fatasira ko fatakuna ba, ya ɗauki lafazin da yafi Hausa suna ce farar safiya, wato inna idza nazalna bi sa'ati qaumin fa sa'a sabahul munzirin. Yace idan babban bala'i babu abin da yafi mutum zai wayi gari cikin alheri sai ya wayi gari da babban bakin ciki wanda ba kamar sa, ya fi muni. Kowa ya tashi da jin daɗi, kai ka tashi da tashin hankali wanda ba irinsa a gabanka, ya fi muni. Saboda haka wata zaka wayi gari gonar taka Allah ya sako mata wani abin jifa ya halaka ta daga sama. Aw yusbiha.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba. Ko kuma a'a, gonakin suna tsaye, Allah ya janye ruwa, suna tsaye amma su bushe. Allah ya janye ruwansa sannan su bushe suna tsaye. Allah bai turo wani abu ya halakar da gonakin ba, amma ya janye ruwa sai su bushe da kansu. Fa sai aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba. Ko kuma ruwan da ke cikin gonakin inda aka ce fajjarna khilalahuma nahara, to a janye wannan ruwan, Allah ya janye ruwansa. Fatubiya sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba. Ruwan gonaki su bushe su kafe, sai gonar ta bushe, ba wanda zaka ce ya tafi ya nemo maka me yasa aka busar da gonakinka, je ya yi tambaya me yasa aka busar da gonakinka, ba wanda zai nemo maka wannan wajen Allah.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
أحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. أحيط بثمره, nan da nan ko sai bala'i ya zo ya gama da gonakin nasa. Sai bala'i daga sama ya zo ya gama da gonakin nasa duk gaba ɗaya, ba saura. Uhita bi sumuri fa asba, sai waye gari yuqallibu kaffaihi, yana haka da hannayensa, yana haka, yana buga tafi akan tafi. Fa zo yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Nan kuma an sake fitowa daga hakikar an dawo hijabi. Me yasa yake buga wannan wuri? Ko ƴan ƙodago kaza na biya su, ko masu kaza kaza na biya su, ko masu yana lissafa abubuwan da ya kashe akan aikin gonar. Can ko an ce Allah ne yake yi, nan ko an ce kuɗin da ya biya aka yi masa aiki, shi yake lissafa ina haka. Yana can ko aka ce Allah ne yayi, nan ko an ce kuɗin da ya biya da ya harkar saboda harkar gona, yana lissafa abin da ya kashe. Ni ko da kaza kaza ne, ko da kaza kaza ne. Fa asba yuqallibu kaffai ala ma anfaqa fiha, akan kuɗin da ya kashe na aikin gonar. Waya khawiyatun, ta faɗi yanzu ba komi, ala urushiha, ta kwanta akan shimfiɗanta, wato shi inabi ana yi masa shimfiɗa ne dama, duk ta bushe. Fa asba yuqallibu kaffai ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Sai ya tsaya yana ihu, yana ce ya laitani, ya kaito na, ina ma lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma ban hada wa Allah komi ba, ina ma ban hada wa Allah komi ba. A lokacin da yake nuna cewa ƙarfinsa ne ya bashi, dabararsa ta bashi, sai ya zama kamar yayi shirku. Yace ina ma da ya ɗauki hali irin na ɗan uwansa wanda ya mai da lamari duk ga Allah, ina ma ya zama haka.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. A lokacin da gonakinsa suka halaka ɗin nan, to ina azzu nafaran nasa, ina jama'an nasa masu ƙarfi masu giwa su zo su hana gonakin halaka mana. Ya ce ana aksaru minka malan wa a'azzu nafara, ina jama'an nasa su zo su hana gonakin mana halaka. Walam takun lahu fi'atun yansuru min dunillah, bai samu wasu jama'a wanda za su zo su taimaka masa ba in ba Allah ba lokacin da Allah ya kawo halakar gonakin. Wa ma kana muntasira, shi ko bai taimaki kansa ba, bai sa jama'a sun taimake shi ba, shi ko bai sa ya taimaki kansa ba.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. هنالك can lahira ko ko sha'ani na Allah, alwalayatu lillahi alhaq, wato walittaka wanda zaka jibintawa al'amarinka ka ji daɗi duniya da lahira, Allah. Na fatan ana tare. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. Duk wanda yake so ya nemi wanda zai jibinta, to ya jibinci Allah, kada ya jibinci cewa shi yana da dukiya, shi yana da jama'a, shi yana da sarauta, shi yana da kaza kaza. A'a, kana da Allah ya fi maka. Daga baya in sarauta ta zo maraba, ba ta cuci Sulaiman ba, ba za ta cuce ka ba. Daga baya in dukiya ta zo maraba, ba ta cuci Abubakar ba, ba za ta cuce ka ba. Amma Allah nan shine naka, ba sarautar ce da farko sannan Allah ba, ba dukiyar ce da farko sannan Allah ba, a'a. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. Wato walittaka dai wadda za a jibince shi a ji daɗi duniya da lahira, Allah na gaskiya. Kaga an dawo kan magana da muke tafiya ta, man yahdihillahu fahul muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Duk wanda yake neman Allah ya nemi waliyi ya shiryar da shi zuwa ga Allah. Amma in ka dogara da hankalinka, ka dogara da mutanen duniya, masu kuɗi, miloniyoyi, masu sarauta, masu menene, su ne ƙarfinka, wallahi baka da ƙarfi. Ka dogara da Allah, daga baya komai ya zo in ya ga dama. In talauci ya zo bayan ka dogara da Allah, maraba da shi. Bai cuci sahabban annabi ba, ya cuce ka, wanda ake cewa su tashi suna wari ɗin nan. To idan dukiya ta zo, maraba da ita. Zaka kai Annabi Ibrahim ne wanda in yayi bako kullum sai ya yanka masa bujimi don dukiya? A dogara da Allah. Hunalikal walayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban. Wato duk abin da kai wa wani wanda kake jiran zai maka sakamako, ko kai wahala akan gona ne kana jiran za ta yi maka sakamako, Ko ka yi wahala kan dukiya ne, fatauci ko gine-gine, kana jiran zaka samu sakamako. Ko ka yi aiki wa gwamnati ne kana jiran sakamako. Ko ka yi aiki wa wani dan siyasa ne kana jiran sakamako. To wallahi na Allah shi yafi sakamako. Sakamakon da zaka jira wajen Allah shi yafi. Huwa khairun sawaban. Allah ya fi kowa iya sakamako, ya fi kowa sakawa. Wa khairun uquba, wa khairun sawaban, khairun uquba, shine kuma yafi samun ƙarshe mai kyau.
Jama'a, muna sanar da kowa da kowa, in Allah ya kai mu gobe za mu daura wannan ya zuwa gari ka bayan gaisuwa da fatan alheri. Muna Allah ya saka maka da alheri da kyakkyawan aikin da kake wa addinin musulunci. Muna miƙa godiyarmu da Shehu bisa ba mu lokacin da kai a masa a yayin.
Mutanen jami'a ne ko mutanen poli? To da mutanen poli da mutanen jami'a duka ni ma na gode muku, da mutanen kowane gari wanda suka zo da ƙasashen waje na gode musu, da wanda suka zo daga cikin wannan kasa, Allah biya bukatun su gaba ke ɗaya.
Muna fata a muku da addu'a gaba ɗaya.
To an musu tajdidi kuma za a musu addu'a.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.